Da dama za ka ga wayoyinmu suna shan data sosai, amma kuma ba mu san menene ke sha mana data ba. Ko kuma za ka ga kana shan datan ka lafiya ƙalau, amma daga zarar ka buɗe wani hotspot ya yi connecting da network ɗinka, sai ka ga datar ka ta ƙare da wuri, ka rasa menene. To a wannan bidiyon zan nuna muku wani settings a Play Store wanda zai dakatar da wannan shan data. Na san mutane da dama ba su sani ba. Mu shiga dan na nuna muku. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Kana shiga cikin Play Store ɗinka, sai ka zo nan wajen Gmail ɗinka, sai ka danna a nan Gmail ɗin da kake amfani da shi a Play Store, sai ka danna a nan idan kana da Gmail da yawa. Sai ka yiwo ƙasa, ga wani guri da aka rubuta settings, sai ka danna a nan. Kana zuwa kan settings, kana dannawa, ga guri da aka rubuta wannan network preference ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa, ga wani guri da za ga auto update applications, ma'ana za ka dinga ganin application ɗinka suna updating ko da baka saka su ba, sai ka danna akan nan gurin. Yanzu idan ka buɗe wa mutum hotspot ya yi connecting da network ɗinka, in dai settings ɗinsa a nan yake, to kawai za ka ga yana sha maka data, ka rasa menene ke faruwa, saboda mai manhajojinsa suna updating da network ɗinka. To amma abin da za ka yi kai, idan baka so wayarka ta dinga shan data ko kuma ka rasa me yake shanye maka data, kawai sai ka saka a nan don't auto update apps, ma'ana duk wani application da ke kan wayarka ba zai updating kansa ba sai dai in da izinin ka. To wannan abin shi yake shanye wa mutane data da yawa ba su sani ba. Sai ka zo sai ka danna OK. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing yadda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.